Masu kallon, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin Sirrin Editing. Shirin Sirrin Editing shiri ne wanda yake linƙaya domin kawo muku yadda take kasancewa a masana'antun fina-finai na faɗin duniya. Tare da ni Sunusi Sulaimanu Gama. To masu kallon mu, yau fa 'yar gida zami. Domin sau da yawa mukan samu saƙo a wannan kamfani namu na Duniyar Editing Studio cewa me yasa ba ma taɓa gida ne? To ba wai taɓa gida ne ba ma yi ba, domin ta'adar wannan shiri daman shine ya taɓo waje ya taɓo gida. Yau dai ga mu a cikin gida. Kamar yadda kuka sani, wasu za su ce ga mu a cikin gida ina? A cikin gidan ma muna Najeriya, domin ai Afirka ai duk gida ne ai. Afirka gida ne, ballantana kuma a ce Najeriya. Yau muna Najeriya. Akwai wani shahararren fim da muka ɗauka, ko in ce za mu yi bayani a kan shi, wanda ƙwarai da gaske an yi ƙoƙari matuƙa gaya. Domin masu kallon mu, idan kuka kalli wannan fim ba za ku taɓa cewa a Najeriya aka yi shi ba. Alhali ga baki ɗaya 'yan fim ɗin 'yan Najeriya ne. Duk wani abu da aka yi amfani da su kayan Najeriya ne. Duk wani abu da kuka gani a ciki a Najeriya da kuma a Najeriya aka yi shi da kuma kayan Najeriya aka yi. Tabbas da na ga wannan fim ɗin, dandanan na ɗauki hannu na jinjinawa masana'antar shirya fina-finai ta Najeriya cewa lallai ashe za mu iya. Lallai ashe duk abin da muke gani a sauran sassa na duniya na yadda ake shirya fina-finai da sauran abubuwa, ashe mu ma za mu iya. Shi sa a koda yaushe muke ƙara bawa masu kuɗin mu shawara cewa da su shigo cikin wannan harka, domin na tabbatar cewa za mu iya. Wannan fim ba wani ba ne, kamar yadda na sani masu kallon mu za ku so ku ji sunan wannan fim da nake koɗa shi haka. Ai fim ɗin ne sai wanda ya gani. Wannan fim ɗin ba wani ba ne, shine Eagle Wings. Eagle Wings. Na tabbatar yanzu wasu sun ɗauki waya suna so su tafa sunan domin su ga wannan wani fim ne. Eagle Wings fim ne wanda kamfanin Papel Afel suka ɗauki nauyin kawo shi. Sannan daraktan fim ɗin shine Paul Papel Afel. Sannan fim ɗin an yi shi ne a Najeriya haɗin gwiwa da sojojin saman Najeriya. Kaga gwamnati ta shigo ciki kenan. Bayan masu kuɗin da ake so su shigo ciki, gwamnati ma ta shigo ciki. Akwai wasu wanda za su ringa cewa ai gwamnati ba ta taimakawa ko ba ta shigowa cikin al'amuran da suka shafi fina-finai, kamar yadda muke gani a American film, za mu ga cewa gwamnati ta shigo, har za ka ga ana fim ɗin da cewa ga shugaban ƙasa nan, kuma a shiga cikin gidan shugaban ƙasa, kamar a America za a nuno White House da sauransu kuma a fim. Wasu suke tambaya cewa idan muna samun irin waɗannan tambayoyin, a'a, ya aka yi su gwamnatin Najeriya ko in ce Afirka ba sa irin wannan abubuwan? To dai gashi ya faru a Najeriya. To dai gashi ya faru a Najeriya. A sojojin saman Najeriya wato Air Force, ya su ne Eagle Wings ɗin ma. To gashi nan dai sun yi haɗin gwiwa, ko in ce sun ba da wani kaso mai tsoka gudunmawa domin haɗa wannan fim ɗin. Shi kuma wannan fim ɗin da kowa ke gani, Eagle Wings, shi kamar wato ainihin faɗakarwa ne game da abubuwan da suke faruwa a arewa maso gabas. In na ce kidnapping, na tabbatar kowa ya sani. To ana so a nuna cewa ƙarfi da irin ƙoƙarin da a sojojin sama suke yi wajen ganin cewa sun ceto mutanen da wato aka yi garkuwa da su. To wannan dalilin ne yasa aka ƙirƙiri wannan fim na Eagle Wings. Kuma kamar yadda na gaya muku, wato ainihin daraktan fim ɗin shine Paul Papel Afel. Sannan kuma masu kallon mu, za mu ga cewa shi fim, idan aka ce fim, so za ka ga fim kala-kala ne. Wani so za ake a baka dariya, wani so ake a ɗan tsoratar da kai ko wani abu makamancin haka. Amma yawancin fina-finai za ku ga faɗakarwa ne. Ana so a jawo hankalinka akan wani abu da yake faruwa, ka nisantu fa, ko in ce ka ilmantu da abin da yake faruwa, ka sani saboda me kai ma kar abin ya same ka ko kar ya shafe ka. Wani fim ɗin kuma za ku ga me yana tsoratarwa ne, in kai kaza ga abin da zai same ka, kar ka yi. Wani kuma yana jawo hankalinka ne ka yi abu kaza. Duk dai haka ba ta yanda fim baya zuwa. To shi sa aka yi ƙoƙari aka yi wannan fim domin jan hankalin mutane da kuma nuna wa mutane irin ƙoƙari da sojojin Najeriya suke yi. Kuma an yi na sojojin ƙasa, haka kuma ga na sojojin sama an yi, wanda insha Allah idan kuna bibiyan mu a wannan kamfani na Duniyar Editing Studio a cikin wannan shiri na Sirrin Editing, za mu kawo muku ɗaya bayan ɗaya irin gudunmawa da ƙoƙarin da su kansu 'yan gida, wato ina ce 'yan gida ina nufin Najeriya, kai har da 'yan gidan gida wato Hausa fim suke yi, duk dai me don mu ma a haɗu a gyara kuma mu jefa wato ainihin nishaɗi akan fuskokinku ku masu kallon mu. To wannan fim kamar da nake baku labarin shi shine a kamfanin da yi shi shine Papel Image Technology Production, kuma daraktan shine Paul Papel Afel. Sannan an saki fim ɗin a 12 ga watan March shekara ta 2021. Kuma abin da zai baku mamaki masu kallon mu, an yi ƙoƙari ƙwarai da gaske a wannan fim domin sai da aka kashe kuɗi zunzurutun kuɗi, naira na dukan naira, naira miliyan 145, miliyan 145. Ai ko an yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Fina-finan da ake yi da zaka ga bai fi a kashe miliyan 2, miliyan 1 ba, sai ga miliyan 100 da motsi ta tafi. To kun san an ɗauko hanya ƙwarai da gaske. Sannan akwai su wato ainihin waɗanda suka ɗan fiffito, fuskar su ta fito a cikin fim ɗin, da fim ɗin an taɓa can, an taɓa ko'ina ne na faɗin Najeriya. Akwai irin su Ponke Malam, Uzi Usman, Yakubu Muhammad, Femi Jacob, wanda babban jarumin shine Yinna Wige. To ya haɗa jarumai da dai sauransu ga sunan kala-kala. A taƙaice dai labarin wannan fim ɗin na Eagle Wings, a kamar yadda muka gani a abin da yake faruwa a arewa maso gabas, cewa akwai da kuma arewa maso kudu akwai masu garkuwa da mutane da kuma irin 'yan Boko Haram da sauransu. To fim ɗin, ka san masu garkuwa da mutane yawanci sukan zuwa su tashi gari ga baki ɗaya su kakkama mutane da sauransu. To shi kuma jarumin suna cikin jirgi suka samu hatsari suka faɗo. To sun samu labarin wannan jirgin ya faɗo kuma har wani ya escape, wato wani ya gudu. To shine waɗannan su masu garkuwan suke neman wannan sojan, sun ji an ce soja ne. To shi kuma ya tafi wani gari ya je domin samun mafaka. Da ƙarshe su masu garin su ringa jin tsoro domin ba sa son sojoji, domin in aka ce yau akwai soja a garinku za su iya zuwa su kashe kowa saboda wannan sojan. Duk da haka dai wasu akan samu wasu su rufa mai asiri, su ba shi mafaka ya ɓuya, sojojin su zo suna neman shi. Inda daga ɗaya ɓangaren kuma an san cewa wannan jirgin ya yi crash, wato ya yi hatsari, to har su taho su gano cewa ai akwai nasu, wato akwai wato ɗaya daga cikin sojojin ya gudu, sai su ma sojoji su taho domin cetar ran wannan wato memba nasu na soja. Kaɗan daga cikin wato ainihin labarin kenan, wanda na tabbatar idan kuka je kuka kalla abin zai baku sha'awa, zai baku mamaki yadda aka yi fim ɗin nan. Na tabbatar cewa masu kallon mu daga jin wannan ɗan labarin za ku yi ƙoƙari kuma ku je ku kalli wannan shahararren fim mai suna Eagle Wings. Babban abin mamakin shine a cikin, ko in ce abubuwan mamakin shine a cikin wannan fim na Eagle Wings da har ya sa muka ɗauko shi muke za mu ɗan yi fashin baƙi a kansa shine a abubuwan da aka yi amfani da su, irin kamarorin da aka yi amfani da su, kayan aikin da aka yi amfani da su. Wato idan ka ga kamarorin, ni da na ga irin kamarorin da aka yi amfani da su sai na ce daman muna da irin waɗannan kayan aikin a Najeriya. An yi amfani da kayan aiki ƙwarai da gaske, irin su kamara, irin su kayan sound, irin su kansu daga ɓangaren sojojin za ku ga an yi amfani da irin su helicopter, irin su motocin yaƙi, irin su bindigu, kuma bindigun nan na gaske. Sannan kuma su kansu wato ainihin characters ɗin, wato jaruman fim ɗin da aka yi amfani da su, sun yi ƙoƙari sosai da sosai. Sun ɗau abin lallai da gaske ne, suna so su tabbatar mana dumu wanda muke kallon su cewa wannan abu fa da gaske ne. Idan kai duba da yawanci fim ɗin da ake a America da sauransu, za ku ga cewa ya sha bamban da irin wanda ake yi a nan gida Najeriya ko Afirka. So amma yanzu ga shi canji ya zo, ko in ce ya fara zuwa. Ga kamarori nan masu kyau, ga kayan sound nan, ga kayan aiki nan, motoci ake ɗauka a tafi da su a shiga daji. Wani garin ma abin da zai baka mamaki, kamar yadda muke gani a cikin wasu fina-finan, Sau da yawa za ku ga za a yi fim, sukan zuwa su ƙirƙiri gari nasu su fim. To mu ma gashi nan ya fara zuwa Najeriya. Wannan Eagle Wings ɗin da nake baku labari, shi ma akwai garin da suka je suka ƙirƙira suka yi domin me? A tabbatar da cewa an inganta fim ɗin. Ɗaya da ganin yadda ake harbin bindigu, ka tabbatar da cewa wannan fim na gaske ne. Da sai mu ga idan an harba bindiga sai ka ta ce tush. Idan aka harba bindiga za ka ga cewa bindiga ta tafi kamar gaske. Kai da gani ka san cewa lallai editocinmu na Najeriya bacci ya ƙare, sun tashi firgit domin ganin su ma sun haɓaka, sun inganta wato ainihin sana'arsu. Ka duba ga yadda editoci suka yi ƙoƙari, an harba bindiga ta tafi, an jefa bom ya tashi, wuta ta tashi, ga motoci nan kuna gani yadda suke cin wuta, ake ƙona su ƙurmus. Kana gani yadda aka yi wani harbi, yadda aka fasawa wani kai, duba ka ga dan Allah dan Annabi. To ai kai da ganin wannan ka tabbatar cewa ƙwarai da gaske editocinmu suna ƙoƙari. Domin na tabbatar masu kallon mu, idan aka yanko muku iya gurin da ake harba bindigan nan, da gurin da bom ɗin nan ya tashi, da gurin motocin nan da suke tafiya na yaƙi, da wannan helicopter da mutane 'yan Najeriya, sojojin Najeriya zaƙaƙurai suke sauka daga sama, wani zai ce ai na ga wani American film, bai san Najeriya ba ne. Sai ka kalli irin su Yakubu Muhammad, Uzi Usman, sai ka ce ashe Nigerian film nake kallo wannan a Najeriya. Domin me? Editors ɗin sun tsaya sun yi aikin da ya kamata. Sai yanzu na san cewa ashe mu ma duk abubuwan da ake American film za mu iya yi a Najeriya. To an yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, an yi ƙoƙari. Kuma a har kullum mu dama abin da muke so kenan, shi yasa aka ƙirƙiri wannan kamfani na Duniyar Editing Studio, domin kai da ke da ku ku zama ɗaya daga cikin waɗanda za su koyi kamara, su koyi editing, su iya duk wasu abubuwa da ake yi a cikin harkar fina-finai. Wannan abin da kuke gani duk za ku iya idan me kuka shigo wannan kamfani kuka yi rijista na Duniyar Editing Studio. Sannan muna da littattafai da kuma clips clips na yadda za mu tabbatar mun tabbatar da cewa saƙo ya isa gurinku yadda ake so, don ku ga cewa kun iya editing kai ma domin ka samu abin yi ingantacce. Domin edita yanzu ya fi ƙarfin wasa. Ku duba dai ku gani a cikin wannan fim yadda aka yi ƙoƙari. Na tabbatar kuma Duniyar Editing za ta yi fiye da yadda aka yi a wannan fim ɗin. Da wannan ne muke jan hankali ko muke faɗakarwa da gwamnati da kuma masu kuɗi, ganin cewa ita wannan harka ta production, editing, kamara da sauransu harka ce wadda idan aka samo da matasa tabbas za su samu abin yi, za su samu aikin yi. Da ku shigo a zuba jari, a shigo a tallafa, a sama wa matasa aiki, sannan kuma a taimaki tafiyar domin a gudu tare a tsira tare. Sannan za mu ga cewa duk abubuwan da ake a American film da sauransu muna cewa ba za mu iya ba, ba za mu iya ba. To wannan fim na Eagle Wings ya tabbatar da cewa za mu iya. Kawai abin da ake so shine zuba kuɗi, akan son jari. In dai da jari da kuɗi, kamar yadda suka sa naira miliyan 145 suka yi wannan fim, na tabbatar kuma an samu mai ribar da tafi haka ƙwarai da gaske. An samu riba 100%. Har yanzu ma ana kan cin riba, domin 2021 aka saki fim ɗin, amma yanzu kar ka ga yadda ake rububin fim ɗin, ake rububin kallon shi. Me ya ja? An zuba kuɗi, an yi fim mai kyau, kuma dole za a samu abin da ake so. To yana da kyau a ce mun tashi mu ma an yi tafiya nan da mu. Zamani yana canzawa, ba dole sai ka je gwamnati ta baka aiki ko wani abu ba. A'a, ka shigo Duniyar Editing Studio, za mu koyar da kai yadda za ka tsira da mutuncinka, ka zauna kuma da ƙafarka, ba sai ka je ka yi maula ko ka je gwamnati ta baka aiki ba. Da taimakon mai? Da taimakon Allah da kuma ku mahukunta ko gwamnati ko masu kuɗi da za ku shigo kan harkar domin tallafawa tafiya. To masu kallon mu, kada ku sha'afa dai, kuna tare da ni Sunusi Suleiman Gama a cikin wannan shiri na sirrin editing da ke zuwa muku daga Duniyar Editing Studio. Wannan fim kenan da muka kawo muku na Eagle Wings, inda Allah ya yarda nan gaba za mu ƙara kawo muku wani fim ɗin wanda zai ƙayatar da ku, kuma mu ci gaba da kawo muku yadda take kayawa a cikin fina-finai na duniya baki ɗaya. Sai an jima.